In fiyayyen halitta kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai bar duniya, ba wanda nagartanta za su sa ya zauna. Idan kuma kamar su Fir'auna za su gushe, ba wanda tsiyarsa zai sa ya zauna. Idan kuma kamar su Ƙaruna za su gushe, ba wanda tattalin arzikinsa zai sa a halin rayuwa ya dawama. Idan kana tunanin wata ila talauci ne, an yi irin su Julaibibi, Allah bai bar su ba, saboda tsananin kamfa da talauci ya zama na kan cewa hatta shiga cikin al'umma ya zauna baya iya yi saboda bai da shi, amma a haka Allah bai bar shi ba. Don haka talaucinka ko arzikinka, rufin asirinka ko girman zuri'anka ko tinƙahonka da wani matsayi baya saka dawama. Inda aka faru wallahi haka za a koma. Mun zo ne ɗaya ɗaya, kuma wallahi haka za mu komawa ɗaya ɗaya. Ana cewa wane ya tafi, muna Allah ya ji kansa. Wata rana a ambace ni ko a ambace ka a ce kai ma ka tafi, sai dai a ce Allah ya ji kan wani. Allah ya mana arzikin kyakkyawan ƙarshe. Kwanciyan kabarin nan, wanda tafi kowa son ka a duniya ita ce uwa, ba za ta iya raka ka ba wallahi. Babu uban da zai je ya sa baki ya ce ku yi haƙuri ɗana ne, wallahi bai san halin da kake ciki. Kuma in aka kwana biyu, in dai ka bar masa yan wasu kwabbai ma a duniya ya ci gadon ka, wallahi mantawa da kai ne. Ka suranta yi wa matan da ta yaudare ka, kake ganin kana ta tara haramun din, kana ta tara musu, kana tafiya za ta gayyato wani miji, sai ta darje, sai ta koma ƙasa da shekarunka, saboda ka tafi ka bar mata kuɗi, ta nemo wata ila ɗan ƙasa da shekarunta sosai ita ma, saboda da kuɗi a hannunta. Makwancin kan ɗakin kan da ka keɓe kake gani shine makwancinka, shine abincin ƙahonka, naka ne kai kaɗai. Za ta gayyato wani kuma da shi za ta yi mu'amala irin mu'amalan da ta yi da kai. Kaga mutum yana shirin mutuwa yana bibiyan haramun, ya rufe idansa kawai yana ganin ko ta ina ta zo in dai kuɗi ne. Me yasa damuwar mu duniya kuɗi? Mafi kaskancin arziki a duniya ita ce kuɗi. Takaddu ne ba. Inda wani abu ne da Allah ya hukunta ana haihuwanka da su. Amma da ya san abin da ya fi ko ina muhimmanci shine sai aka halice ka da ƙwaƙwalwa, ya zama kana iya fayyace gaskiya, kana iya fayyace ƙarya, kana iya gane me zai amfane ka, me zai cutar da kai. Don haka mu bi Allah wallahi. Allah ba zai fasa ma kowa uquba ba in ya saba masa. Duk girman ka, baka da wani matsayin da Allah ta'ala za ka yi kwarjini a gabansa a ɗaga maka kafa. Babu wata tsiyan da za ka yi kuma wallahi ka razana mala'iku ka ce yau kai innan tsiyanka ta kai tsiya, yau innan bayan da aka iya da ni, wallahi baka isa ba. Don haka kawai tsiran musulmi shine mutum musulmi ya kyautata tsakaninsa da Allah, ya gyara makwancinsa. Kuma wallahi in ka mutun nan ba za a sake baka dama ka gyara abin da ka bata. In ka gyara, ba wanda zai ci gajiyan abin da ka gyara sai ka kashin kanka. Mu yi wa kanmu, mu yi wa iyalanmu faɗa, mu yi haƙuri da halin da muke ciki, kar ya dame ka. Duk baƙin ciki da walaƙancin da ka gani a halin rayuwar duniya, ka kaddara ƙofa na alheri Allah ke nufin ka da shi yasa kake wahala. Kar ka damuwa ne ya cuce ka, ya zalunce ka, ka bar shi, zai maka amfani ran da ka fi koyaushe buƙatan abin. Ka yafe, ka roƙi Allah, na yafe ya Allah, ka yafe mu. Baka san me kai ba, baka san me zaka tarar ba. Ka kiyayi ka faɗa hannun wayannan mala'iku, suna da abun duka, sun shirya dukan kowa, ba su tsoron kowa, za su bugi kowa. Ran da ka shiga hannunsu suka gagara tausayawa, wallahi kuma za su tausaya ba, dan ba a halice su da tausayi ba. Za su buge ka regardless of who you are, where you come from, they don't care. Wallahi za su buge ka. Don haka mu ji tsoron Allah, Allah ya mana arzikin kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu tsira da imanin mu, kurakuran mu Allah ya yafe mana, Allah ya mana alfarma ya ji kanmu, Allah ya mana arzikin kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa kar duniya ta zama mafi damuwa a wajen mu. Allah ya sa damuwa mai koma zuwa ga lahira. Abinda na faɗa daidai Allah ba mu ladansa, inda ne kuskure Allah ya yafe mana. Yadda muka haɗa nan Allah ya haɗa mu a jannatul firdausi. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.